Shi wannan himar ɗin, jakin, Allah ya halicce shi dan ku dan ni, duk jikinsa magani ne wallahi. To ku saurara mana, ba abun mamaki ba, ba abun dariya ba ne. Na gaya muku ma littafin da na karanta. Kofatansa da ake sassarewa, ana sare shi, kofatan jaki, wallahi in aka same shi aka ɗora shi akan garwashin huta, in dai mace mai ciki da ɗa ya mutu, in dai mai ciki ɗa ya mutu a cikinta, hayaƙin nan ya doki al'aurata, a wannan awar take haihuwar na cikin mataccen. Sauƙi ya zo ko bai zo ba? Sai kun gaya mutum abin da za ku bashi. Abu na biyu, idan wannan tokas, idan wannan kofatan ya toka, zai dinga yin kumfa yana fitar da hayaƙi, sai ka ɗauke wannan tokar, ko kuma kai da kanka ka ɗebo wannan tokar, sai ka kwaɓa ta da wani mai, man shanu ne ko man kaɗanya, ka kwaɓa. In dai mutum yana faɗuwa, farfaɗiya yana faɗuwa, dinga shafa masa a goshi kawai, farfaɗiya zai daina faɗuwa da izinin Allah. Shafa masa kawai garin toka a goshinsa. Magani ya samu ko bai samu ba? An ce ka ci ne? Kun ji wani abu da kin sa an kawo miki, sai ki wani abin da za a gan shi magically ya zo ne a cikin rubutun littattafan bayin Allah na farko. Saboda me? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Ba abin da ba a so ka yi nazari da tunani da bincike a kansa, me amfaninsa da Allah ya samar. Me yasa daga nan ake ɗiban fatar jakunan ake tafiya da ake safararta zuwa ina? China. Wallahi tab suke yi na magungunan farfadiya. In ku ba ku sani ba ma, mu an haramta mana cinsa ne. Wanda ya mutu ake yi. Mu koma cikin mahaifa. Shafratul a'azam wa shafratul sugura, labia majora, labia minora, babban murfi da ƙaramin mayafi na al'aura, and clitoris shine albazari bi lugatil arab. An fahimta ko? Yayin da aka samu ƙaiƙayi, aka samu raɗaɗi, aka samu zugi, aka zo aka samu ƙuraje, aka samu injury, ina nufin saɓewa, to an samu vulvitis infection. Vulvitis infection, infection ɗin wajen al'aura. Idan ya zama injury, yaya za a yi masa? Ƙwallon mangwaro na ciki mai kama da ƙwallon mangwaro na ciki mai kama da goro, sai a samo shi, sai a samo ganyen bagaruwa wacce ake jima mai ƙayan nan, sai a samo ganyen, sai a yi fodarta, sai a samo ganyen magarya shi ma a yi fodarsa. An haɗa guda nawa? Guda uku. To kowanne a bashi 33.3, 33.3, 33.3, 33.3, 33%, 33%. In an haɗa ya zama me? I 0.3 ya yi kawai. Cokali 3.5, 3.5, 3.5, kusa kawai. To in aka sa, abin da za a dinga yi, Dafa shi za a dinga yi ko a zuba shi a cikin ruwa, mace ta dinga shiga baho tana zama, ko ta zuba a buta mai ɗumi tana kama ruwa, ko kuma wannan garin ta dinga baɗawa a gurin, ko ta samu man shanu ta kwaɓa shi ta dinga shafawa. Ƙaiƙayi, raɗaɗi, zugi, daujewa, kwailewa, ƙaruwa lokacin aure babu, lokacin haihuwa ƙaruwa, in an haihu za a yi ɗinki, wallahi ko ba a yi ɗinki ba sai kin koma da ki. Ku rubuta wannan. Da an kirawo ki matsayin ungozoma mai gyara ya mace, tafi kanki tsaye da wannan garin, ki wanke ta gal, ki baɗe gurin. Na baki abubuwa da yawa wanda zaki har da ma kwaɓawa da mai. Gashi ki zuba ki dafa, ko ki baɗa ko ki kwaɓa. An samu medicine mai kyau na ƙaiƙayi, na raɗaɗi, na zugi. Sannan sai abu na huɗu, idan ana so a ƙone na ciki, ɗan teaspoon za ki dinga sha kullum sau ɗaya sau biyu, safe dare, safe dare. Ana sha, ana sha ƙaramin cokali safe, ƙaramin cokali dare. Ana sha garin a cikin nono, a fura, a kunu, a yagwat, a shayi. Kun ga matsala guda ɗaya. Sai vaginitis infection. Vaginitis infection. In aka ce vaginitis infection, farkonsa shi ma ana iya samun ƙuraje a cikin shimfiɗar al'aura, ana iya samun kumburi, ana iya samun tsagewa, ɗaɗewa, saɗewa da sauransu. Shi isa mace za a ga gabaki ɗaya ta ƙi kusantar miji, ko idan mu'amala ta haɗa ta da mai gida take shan bala'in zafi. To a nan abin da ke fara kawowa banda infection ɗin, idan ya zo ya illa, akwai wasu sinadarai da Allah ya sanya su don inganta lafiyar gurin. An samu infection, to zai yi karamkiya da su sai ya ƙone su. Yaya za a yi a dawo da wannan sinadarin internally? Kuma ya za a yi da za a fitar da wanda aka samu ciwo a cikinsa externally? Wannan sinadarin da na bayar guda nawa? Guda uku. Idan kika zuba masa ruwa, kika kaɗa shi ya kaɗu, to samo sirinji, sai ki haka, sai ki zuƙa, sai ki inserting ɗinsa, sai ki sa, sai ki matsa. A ce min ɗaya. Man darbejiya, a samo shi, a jik, a samu yadda za a yi dabarar da za a yi masa, a samu tissue, auduga, sai a ɗaure ta da zare, sai a jiƙa shi. In aka jiƙa shi, sai a tura ita wannan audugar a cikin al'aurar, bakin zaren yana nan. Duk inda kika yi awa 1 a jikinki, kama zaren ki cire shi, kin gama. Wannan ina gaya muku, hatta da tsiron da ike zazzagowa, akwai abin da ake kira vaginal cyst ko cervical cyst, tsiro balo-balo da ike fitowa itare al'aura. Mace a ce za a yi mata aiki, a yi je a yi surgery, a wannan treatment ɗin an daina surgery ɗin, an gama da shi. Tantani ne iska take hura shi, ko wani ruwa ike ɗura a cikinsa, da an zo fitsari sai ya fito kamar bal. Eh, basir ne na al'aura. Shi ma can basir ɗin ba balo-balo ba ne yake yi. Ku kiyaye da kyau. Ni wannan abin da na gaya muku ganau ne. Wata daga cikin mata na an je wajen likita. To, fa abin da ya faru, zan je wajen likita, na ce bismillah. Ni an kun san wani ido kare na wanda yake guri kullum. Sai aka tafi wajen likita. Likita ya ce ai ba makawa, surgery kawai, operation za a yi miki. Hankalinta ya taso, buji buji ana zuwa. Ka gani ko na je na ga babban likita, ba wata makawa, wallahi sai an yi min operation, babban masifa ne, ciwo ne. Na ce kin gama? Eh. Na ce za ka yadda? Ta ce ai kai kaji Ai kai ka ji duk abin da aka faɗa ya ka ce ka iya. Na ce ya haƙuri, ba rigima za mu yi ba, kwantar da hankalinki, tunda iyali na ce. Wallahi tallahi za ki warke. Zan warke, ba sai an yi operation ba, nama ne fa yake fitowa. Na ce wallahi za ki warke. Na ce a haka ɗin nan yadda kike, in and out, wallahi wallahi riɓi 26 ba abin da ban sani ba, kuma yana brain ɗina. Na kuma san musibin, mafi yawan musibin da suke kama guraren har zuwa cikin mahaifanki. Ki bari na baki fa'ida ki zauna lafiya. To nan da kwana nawa zan warke? Nan da kwana, na ce, sai na ce mata a'a. Na ce result na samun waraka daga Allah yake. Duk likitan ma da kaje ya ce maka sha maganin nan, nan da sati ɗaya ka warke, ai maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Masha Allah, maƙaryaci ne. Ana yin shishigi a gurin Allah, la'alla a samu haka, la'alla ba a samu ba. A kai dai likita, kana da ilimin gaggan jiki, kana da ilimin illness, duk wasu cututtuka, a kana da ilimin magani, ka bayar ka zira wa Allah ido. Wani in ka bashi ma maganin da kake zato, sai jikinsa ya daɗa rikicewa. Duk da kana da wannan ilimin, idan Allah ya so sai ya rikita jikin naka. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba? Sai a dawo likita, wallahi ina shan maganin nan jikina gaba ɗaya rikici. Sai ya tsaya dinga tunanin, ah, to me yasa haka, me ya kawo haka? Kai, amma dai ban taɓa yin haka ba, kaza kaza. Ko ba haka zai ce ba? Sai ya canja miki wani maganin da ɗan abubuwan da ake har akai ga. Wallahi ina rantse muku da Allah, maganar da nake gaya muku, ku ɗauka kamar shekara 15, har yanzu da ta yi wannan abun, nama bai ƙara leƙowa a al'aurata ba. Abin da na ce ku haɗa da Allah, an samu makami ko ba samu ba? Dama abin da na alkawarta zan ba da magani ko? To kenan akwai abin da ake kira cervical erosion, cervical swelling, cervical cancer, cervical tumor, cervical infection. Wuyan mahaifa yana kumbura, sai kafa ta rufe. Idan mu'amala ta haɗa miji da mata, ko da sperm ɗinsa yana da kauri ba tsinkakke ba, idan aka haɗe sperm ɗin ya dinga zubowa. Saboda me? Saboda gurin ya manne, ya kumbura. Akwai erosion, zaizaya. In an samu ciki, gurin ya zaizaye, cikin da ya kai ɗan nauyin wani skeli, sai mahaifar ta buɗe, sai cikin ya ɓare.